To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabannin Turai na yin taro akan matsalar 'yan gudun hijira mafi muni tun yaƙin duniya na biyu. Turkiya ta nemi ƙarin kuɗaɗe don tunkarar lamarin. Taro kenan na addu'o'in wanzar da zaman lafiya a Burundi da kuma kira ga al'ummar ƙasar na sasantawa da kuma yafewa juna. Likitoci sun bullo da wata sabuwar fasaha da ka iya sauya rayuwar dubban nakasassu. Shugabannin Tarayyar Turai na yin wani muhimmin taro a Brussels tare da Turkiya kan batun magance matsalar 'yanci rani. Tarayyar Turai tana matsawa Turkiya kaimun ta karɓi wasu 'yan gudun hijirar a maimakon dala biliyan 3 da miliyan 300 na agaji. To amma Turkiyyar ta buƙaci a ruɓanya kuɗaɗen. Ga Muhammad Abdu da ƙarin bayani.
Wata duniya nesa daga yankin da ake fuskantar matsalar 'yan gudun hijira, shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU na sake hallara domin ƙoƙarin warware wani abin. Ƙalubalensu shine a halin yanzu 'yan gudun hijira da 'yan cirani fiye da miliyan 1 ne suka iso Turai tun farko shekarar da ta wuce, galibinsu a Girka.
Wannan matsalar mu ce gaba ɗaya, ba matsala ce da ta shafi ƙasa guda ba. Wannan matsala ce ta Turai, don haka dole mu samo maganin bai ɗaya, maganin Turai ga waɗannan matsaloli.
Sama da komai suna buƙatar su yi ƙoƙarin hana mutane da yawa tsallakawa daga Turkiyya zuwa tsibirin Girka. Idan ba daƙile kwararar ba, babu wani abin da zai yi aiki.
Gabaki ɗayan makomar nahiyarmu na kan tebur, a inda muke buƙatar mu gyara ta gaba ɗaya tsakaninmu. Kuma na yi farin ciki a yau cewar akwai ƙarin faɗakarwa game da waɗannan ƙalubale a tsakanin shugabannin Turai.
Ƙungiyar tsaro ta NATO kuma na yin sintiri a tekun Aegean. A halin yanzu tana shirin yin aiki a cikin yankin ruwan Girka da Turkiyya. Sojin ruwan Birtaniya za su shiga sahun dakarun irin waɗannan daga sauran ƙasashen ƙungiyar tsaron ta NATO don ƙoƙarin tunkarar masu fasa ƙwauri.
Yana da muhimmanci mu taimakawa nahiyar Turai ta kare kan iyakokinta na waje, hakan don amfaninmu ne.
To amma daga ƙarshe wannan dai duka mutane ne ya shafa. Wasu suna neman samun ƙarin damar tattalin arziki, wasu kuma suna gudu ne domin tsira da rayukansu daga yankunan yaƙi. Wannan shine ƙalubale mafi girma ga Turai, kuma babu wani abin da zai warware shi cikin hanzari.
To za ku iya samun wasu bayanan akan 'yanci ranin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Watanni 10 kenan tun lokacin da tashin hankali ya barke a Burundi akan batun tazarcen shugaba Pierre Nkurunziza. Tun lokacin kuma ɗaruruwan mutane sun hallaka kuma wasu kimanin 250,000 sun shiga gudun hijira. A ƙarshen mako shugaban cocin Anglican Justin Welby ya je Burundin don sasanta rikicin da ke neman tarwatsa ƙasar. Ga rahoton Suwaiba Ahmed.
A wannan otal ɗin ne da ke kan tsauni aka shirya ganawar tsakanin Archbishop na Canterbury da shugaban Burundi a cikin tsauraran matakan tsaro. Shugaba Pierre Nkurunziza dai shine mutumin da 'yan Burundi da dama ke ɗora alhakin mummunan halin da ƙasarsu ta shiga. Ya yi ta yin raha lokacin tattaunawar. Sai dai rayuwa a ƙarƙashin mulkinsa ba ta da sauƙi. Tazarce da ya yi ta janyo tarzoma da kashe-kashen jama'a a wannan ƙasa da ake fargabar cewa za ta iya sake fadawa cikin yaƙin basasa.
Hakika ya amsa cewa lokaci ne na sasantawa, kuma abin da na fahimta shine ya sasanta da 'yan adawa da kuma tsakankanin su 'yan adawan su sasanta da junansu.
Shugabannin 'yan adawa da dama dai sun gudu daga ƙasar, kuma waɗanda ke nan sun gana da Archbishop ɗin domin neman ɗauki.
C'est les violences de toutes sortes.
Babbar matsalar a wannan ƙasa ita ce tashin hankalin da ke faruwa, wanda ya haɗa da fyaɗe da azabtarwa da kisan jama'a ba tare da an yi musu shari'a ba.
Sai dai Justin Welby ya yi wa al'ummar ƙasar ta Burundi addu'o'i tare da ƙarfafa musu gwiwa domin nuna musu cewa duniya bata manta da su ba. Ya yi kira gare su da su sasanta tare da gafarta wa juna.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
An tuhumi tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Air Chief Marshal Alex Badeh mai ritaya da laifin cin hanci da rashawa. Yana fuskantar tuhumce-tuhumce 10 da suka shahi aikata zamba da yaudara da kuma halatta kuɗaɗen haram. Ana zargin Air Chief Marshal Baden da sace kusan dala miliyan 20 daga rundunar mayaƙan saman ƙasar. To amma ya musanta zarge-zargen. Ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u a jamhuriyar Benin bayan zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar jiya. 'Yan takara 33 ne suka fafata. Prime Minister Lionel Zinsou shine ya tsayawa jam'iyya mai mulki. An sami jinkiri wajen kaɗa ƙuri'ar saboda matsalolin da aka fuskanta wajen rarraba katunan zaɓe. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan agaji a Siriya ya ce ana ganin sauyi a rayuwar fararen hula sakamakon 'yar yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka yi. A cikin hira da BBC, Yakubu El Hillo ya ce rayuwar jama'a za ta ci gaba da kyautata idan dukan ɓangarori masu fafatawa da juna suka mutunta yarjejeniyar. Wasu ƙwararrun likitoci a Poland suna neman mutane biyu masu fama da naƙasa daga ko'ina a duniya waɗanda za su taimakawa su sake yin tahiya. Likitocin za su gwada wata sabuwar fasaha ce ta yin dashi. A 2014 likitocin sun ba da sanarwa cewa wani naƙasasshe ya koma yin tahiya bayan sun yi amfani da ƙwayoyin halittu daga hancinsa wajen gyara ƙashin bayansa. Ga Abdullahi Tanko Bala da ƙarin bayani.
Darek Fidika na sake koyon yadda zai iya amfani da kafafunsa. Shekaru 2 kenan da suka wuce ya samu shanyewar jiki baki ɗaya, kama daga ƙirji zuwa ƙasa, bayan da aka daɓa masa wuƙa. To amma a halin yanzu lakarsa da aka yi wa gyara na sa wannan aiki mai wahalar gaske sake yiwuwa.
Jeżeli myślę, to czuję.
Idan na yi tunani, ina jin motsin kowace tsoka da kowane takin ƙafa a kan feda.
Babbar tambayar a halin yanzu ita ce ko ya Allah za a iya sama wasu majinyatan irin wannan ci gaba na musamman da Darek ya samu. Don haka ne likitansa ya kaddamar da bincike a ko'ina cikin duniya na nemo majinyata biyu da ke da munanan raunuka da ba kasafai ake samu ba, waɗanda lakarsu ta katse kwata-kwata, watakila daga wani rauni na wuƙa, a taimaka musu a rufe bakin duk wasu masu tababa.
There will be no speculation.
Ba sauran jita-jita idan muka samu nasara, wannan zai sauya tarihi. Idan muka samu nasara, za mu samu maganin shanyewar jiki.
Za a cire wa majinyatan ɗaya daga cikin ƙwayoyin halittarsu na musamman tun daga tushen ƙwaƙwalwarsu. Zai sarrafa yanayin jin wari, kuma shine kaɗai muhimmin ɓangaren jikin mutum da ko da yaushe yake toho. Daga nan sai a dasa ƙwayoyin halittar a cikin lakar domin jijiyoyin su sake tsirowa. Idan gwajin ya samu nasara, zai taimaka wa majinyata irin su Darek su farfaɗo da ba ma kawai iya amfani da kafafunsu ba, a'a, da ma sake maido da ƙarfin mafitsara da ma iya yin jima'i.
To a fagen wasanni kuma, ɗan Holland Joe Bonfrere ya yi imanin cewa shine ya dacewa ya maido da martabar Najeriya a harkar ƙwallon ƙafa Afirka shekaru 15 bayan an kore shi daga mukamin kociyan Super Eagles. A baya Bonfrere mai shekaru 69 ya taɓa kai Najeriya ga gasar cin kofin Afirka a 2000, kuma yana so ya maye gurbin Sunday Oliseh wanda ya murabus a watan jiya. Fitacce 'yan wasan ƙwallon Najeriya kuma Asisat Oshoala ta samu takardun izinin yin aiki a Birtaniya. Hakan zai bata damar koma club ɗin Arsenal Ladies daga Liverpool Ladies. Asisat mai shekara 21 ita ce ta zama tauraruwar ƙwallon ƙahon mata na BBC a bara. Ita ce kuma kan gaba wajen cin ƙwallaye a gasar 'yan ƙasa da shekara 20 a Canada a 2014. To daga ƙarshe bari mu ga wata gasar guje-guje inda maza ke goyon matansu. An yi gasar ce ta shekara-shekara a wani yankin karkara na Ingila. Magidantan goye da matan nasu sun yi gudun kusan mita 400 suna tsallake dammunan ciyawa, sannan ana sheƙa musu ruwa. Miji da matar da suka yi nasara sun yi gudun ne a cikin minti 1 da daƙiƙa 40. To za ku sami waɗannan labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.